Bismillahirrahmanirrahim. Hafsat kashi na 7. Hafsat na shiga sashen Habib ta soma kiran sunan shi. "Yaya, yaya, wai ina ka shiga ne? Ga ni fa na zo." Habib na jin ta yayi shiru, sai murmushi yake. Shigowa ciki ta yi, ta ɗaga baki za ta ce "Yaya", ji ta an rufe mata baki, dariya ta yi tana cire hannun shi ta ce, "Ai na gane." Dariya shi ma yayi ya ce, "Okay, shine kike kira na kamar na ci miki bashi ko?" Hafsat ta ce, "Kai yaya, ai na ji shiru ne shi yasa, ni kuma ka san bana jira." Yar dariya Habib yayi ya ce, "To na ji, mu je ciki ko?" Bedroom ɗin suka shiga, zama suka yi, Habib na kallon Hafsat cike da so da ƙauna, ji yake kamar ya cinye ta don so. Murmushi Hafsat ta yi ta ce, "Kai yaya, wannan kallon fa." Ajiyar zuciya sauke ya ce, "Ba komai ƙanwata, na ga kin yi kyau ne." Hafsat ta ce, "Na gode yaya. Yaya Dawud ya ce na gaishe ka, jibi za mu je mishi ziyara ni da Abuna." Habib ya ce, "Ina amsawa, yaushe zai zo Nijeriya ko sai wata shekarar?" Hafsat ta ce, "Wai ya ce zai zo kusan azumi, yanzu saura wata 3 ya zo." Habib ya ce, "Okay, Allah ya kai mu lokacin." "Amin," Hafsat ta faɗa. Habib ya ce, "To ya wajen masoyin naki?" Hafsat ta yi murmushi ta ce, "Alhamdulillah, ya yi min text message na ƙi mishi reply." Habib ya ce, "Yauwa ƙanwata, kike share shi ko zai shiga hankalinsa ya dawo gare ki." Hafsat hawaye ta goge ta ce, "To yaya, zan yi yadda ka ce insha Allah, zan ke danne zuciyata na yi duk abin da ka umarce ni da shi." Tausayi ta bawa Habib, ji yayi kamar yayi kukan saboda ya san ciwon so akwai cutarwa da wahala kafin ka jure. Hannu ya miƙa mata ya ce, "Zo nan kin ji." Dama Hafsat abin da take jira kenan ta isa gare shi, janyo ta yayi ta faɗo jikinsa, sosai take kuka, dama ta zo ne don yayan nata ya lallashe ta ko za ta ji sanyi a zuciyarta da ke mata wani irin ciwo kamar ciwon ta ne zai taso. Sai da ta yi mai isar ta tukun ta soma rage kukan nata. Habib kuwa tuni ya runtse idon shi yana jin kukan Hafsat na bin duk kafa ta jikin shi da jinin shi. Ɗago ta yayi ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji Hafsat, insha Allah wata rana sai labari. Ki ƙara haƙuri yanzu kike kula Malam Nazir, ko da baki son sa ne za ki samu sassauci akan abun da kike ji. My sweet ƙanwana, na san da ciwo, to ki danne ki daina damuwa kar ciwon ki ya tashi. Kin ga doctor ya ce ki daina saka damuwa a ranki, to kike kawar da duk wani abun da zai taɓa miki rai, zai ɓata miki rai." Hafsat ta ce, "Yaya." "Na'am ƙanwata," Habib ya amsa. Ta ce, "Yaya, zuciyata zafi take min, anya zan iya share Kamis ya min magana na share, ko kira na yayi na ƙi ɗauka? Yaya, ka taimaka kar soyayyar Kamis ta zama ajalina. Yaya, wai me na yi wa Kamis a rayuwa da yake cutar da ni haka? Shi so ƙiyayya ce yaya, me yasa Kamis ke min haka? Insha Allah wata rana sai na rama duk abin da Kamis ya min. Allah ka nuna min wannan ranar, shi ma ya taɓa ya ji irin zafin da raɗaɗin da nake ji idan yana daƙire ni." Hafsat ta kai ƙarshen maganar tana fashewa da kuka. Habib ma kukan yake amma ya rungume Hafsat don kar ta gane kukansa. Ya ce, "Ki yi haƙuri ki daina kula shi, ko ya kira ki ke danne zuciyarki, daga kun gaisa ki kashe wayarki. Insha Allah sai Kamis ya yi da na sani a rayuwar shi. Ki kwantar da hankalinki Hafsat." Share hawayen shi yayi tukuna ya ce, "Ƙanwata, duk lokacin da kika ji damuwa ki zo wajena ki faɗa min, zan share miki hawaye, ki daina kuka." Ɗagowa Hafsat ta yi ta ce, "Yaya, insha Allah zan yi hakan, na gode wa Allah da ya bani ɗan uwa mai ƙaunata da nuna min hanya mai kyau. Allah ya bar mini kai yayana." Murmushi Habib ya yi ya ce, "Amin ƙanwata." A haka Habib ya rinƙa kwantarwa Hafsat da hankali yana bata labarin abun dariya har ta saki ranta suka fita wajen shaƙatawa. Duk da Hafsat ta daina shiga damuwa, Habib ya bar zuwa ofis ranar. Yanzu alhamdulillah Hafsat na kula Malam Nazir kuma tana jin daɗin yadda yake kula da ita. Ko a school yanzu an san suna soyayya. Salma kuwa ba ƙaramin daɗi take ji ba idan ta ga aminiyarta na farin ciki. Sosai take mata addu'a ba dare ba rana. Habib ma yanzu hankalin shi ya ɗan kwanta ganin Hafsat na bin duk abin da suka faɗa mata. Yau ne su Hafsat za su tafi America kai wa Dawud ziyara. Tana shiryawa ta ɗauki waya ta yi wa Kamis text message kamar haka: "Assalamu alaikum honey na, ya kake, ya kwana biyu, ya mommy? Yau za mu tafi America kai wa yayi ziyara, sai mun dawo." Tana kaiwa nan a rubutunta ta Tura mishi. Lambar Malam Nazir ta kira, yana ɗauka suka gaisa, nan ta faɗa mishi yanzu za su wuce. Malam Nazir ya ce, "Wayyo ni Nazir, yau zan zama maraya. Mai Hafsat, yanzu tafiya zaki yi ki bar ni, amma kina zuwa ki faɗa min, kin ji?" 'Yar dariya Hafsat ta yi ta ce, "To insha Allah, kar ka damu, zan kira ka da mun je." Tana faɗa haka ta kashe wayarta. Fitowa ta yi da sauri wajen Mami. Ta je ta rungume ta ce, "Mami, sai mun dawo." Addu'a Mami ta mata tukuna ta fito waje. Tana fita ta shiga mota Abu suka bar gida. Babu jimawa suka isa aéroport. Suna nan zaune jirgin su ya zo. Sallama suka yi wa Abi suka shiga ciki. Ba a fi minti 6 ba sai ga jirgin su ya ɗaga zuwa Amerika. A cikin jirgi Hafsat ce sai murna take, baki ya ƙi rufewa, tana ɗokin son ganin yayan nata. Abu ya kalle ta ya ga yadda take murna, murmushi yayi ya ce, "Babyn Dawud, duk farin cikin ganin Dawud ɗin ne?" Murmushi Hafsat ta yi ta ce, "Eh wallahi Abu, na ƙagu na ga yaya Dawud ne." Abu ya ce, "To Allah ya sauke mu lafiya." "Amin," Hafsat ta ce. Nan suka ci gaba da hirarsu. Babu jimawa bacci ya yi gaba da Hafsat. Abu ya gyara mata kujera ta ɗan yi baya tukuna ya rufe mata jikinta duka. Kamis na kasuwa ya ji shigowar saƙon Hafsat. A lokacin ya zaci Nuruddin ne, don haka sai ya basar ya ci gaba da aikin gabansa. Sai da yamma ya koma gida a gajiye, yana shiga wanka ya fara yi tukuna ya zauna. Wayar shi ya ɗauko ya buɗe, da sauri ya buɗe saƙon, ganin Hafsat ce. Sai da ya gama karantawa abin shi sannan ya murmushi. Kamis ya murmushi ya ce, "Allah sarki mai Hafsina, ashe kun tafi wajen abokina, to Allah ya sauke ku lafiya." Kwanciya ya yi yana murmushi jin daɗin yau Hafsat ta mishi text. Habib bawan Allah duk yau ya rasa natsuwar shi saboda Hafsat ta mishi nisa, kewarta ta hana shi sukuni. Ruwa ya ɗauko zai sha sai ya fasa ya ajiye, yayi tagumi, duk rayuwa ta mishi zafi saboda rashin Hafsat kusa da shi. Ji yayi kamar muryar Hafsat na cewa, "Yaya, please ka bani a baki, yunwa nake ji." Da sauri Habib ya juyo amma ya ga ba komai. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Allah sarki mai ƙanwana, ashe gizo ne muryarki take min." Wayar shi ya ciro ya buɗe, nan ya ringa kallon pic ɗin Hafsat da bidiyon da yake mata da wanda take yi da kanta. Wani in ya kalla yayi dariya, wani kuma in ya gani ya ji kamar ya ciro ta daga pic ɗin ya rungume ta. Sosai Habib ya shagala da kallon pic ɗin Hafsat. Ya fi minti 40 yana kallon foton Hafsat tukunna ya tashi ya shiga bedroom ɗinsa. Dawud ma farin ciki yake sosai, yau zai ga Hafsat ɗin shi. Yana dawowa daga aiki ya ɗauki motar shi ya nufi aéroport. Yana zuwa jirgin su Hafsat na sauka. Tsayawa yayi yana kallon mutanen da suke fara sauka. So yake ya ga yadda babyn nashi ta koma wanda rabon shi da ita tun tana 'yar ƙarama. A cikin jirgi kuwa Hafsat Abu ne ke fama da Hafsat ta tashi sun zo. Da sauri ta buɗe idonta ta ce, "Abu, har mun zo ne?" Murmushi Abu yayi ya ce, "Eh mun zo, fito mu tafi, fito mu tafi ko?" Da sauri Hafsat ta miƙe ta bi bayan Abu suka bi hanyar fitowa waje. Dawud na tsaye ya ƙagara ya ga Hafsat, can ya ga Abu da wata na bin sa a baya, sai dai ya kasa ganin fuskarta. Hafsat ta kama hannun Abu ta ce, "Abu, wai ina yaya yake ne, ko gaba zai zo ɗaukar mu?" Abu ya ɗago kanshi, nan suka haɗa ido da Dawud. Murmushi Abu yayi ya ce, "Kin ga yayan naki can," yana nuna mata da hannu inda yake mata nuni. Hafsat ta kalla, wa za ta gani? Yayanta ne wanda kullum take mafarkin ganinsa. Habawa sarkin. Sakin jakar hannunta ta yi ta nufe shi da gudu ta ce, "Wayyo Allah daɗi, yaya yayana." Dawud kuwa sumar tsaye ya yi ganin wai wannan mai tunkaro shi bebinsa ce wanda ya bari tana 'yar ƙarama. Ganin ta kusanto shi ya buɗe mata hannu yana murmushi. Hafsat ta shige jikinsa tana kukan ganinsa. Abu ko 'yar dariya yayi ya ce, "To yau dai su Hafsat an ga yaya ko?" Murmushi Dawud yayi ya ce, "Baby, I miss you so much." Ɗagowa Hafsat ta yi ta ce, "Yaya." "Na'am my baby," Dawud ya amsa. Hafsat ta ce ta kalle kalle shi, gani ta yi ya yi mata kyau sosai, ya ƙara fari da cikar haiba kamar wata sakarya ta saki baki da hanci tana kallon shi ba ko ƙiftawa. Abu na ganin haka ya yi gaba ya shiga mota abin shi yana faɗin, "Allah dai ya shirye ku da wannan shirmen." Dawud ganin Hafsat ba za ta daina kallon shi ba ya hura mata iskar bakin shi. Da sauri ta rufe idonta tana turo baki gaba ta ce, "Kai yaya, ba za ka bari na kalle ka ba? Na ga ka zama wani ƙato da kai, masha Allah yaya, wai me kake ci ne a Amurka da ka girma haka? Ni fa banda na ga fuskar ka ba zan ce kai ne ba, kuma ka yi kyau yaya, so beautiful wallahi. To me kake ci yaya? Na san dai a nan ba a tuwo miyar kuka ko? Yaya, ni fa idan Amurka akwai daɗi zamana zan yi wajenka. Yaya, wai dama kai babba ne ashe?" Hafsat ta kama baki za ta saka wata maganar, Dawud ya rufe mata baki yana dariya ya ce, "Wato baby, har yanzu wannan surutun yana nan ashe? Wannan tambayoyin haka kamar kin kai ni ɗakin jarabawa sai zaro magana kike yi min. Mu je to," Dawud ya faɗa yana ‘yar dariya. Hafsat ta aika wa Dawud harara ta ce, "Kai yaya, ai ni tambayar ka na yi fa, ba fa wani abu na ce ba. To in dai to mu tafi gida, na ga mutane sai kallon mu suke." Dawud waigawa yayi, ai kuwa ya ga ana ta kallon su. Ya dawo kallon shi kan Hafsat ya ce, "To mu je, Abu na mota." Bin shi Hafsat ta yi suka shiga mota ya tada suka bar aeroport ɗin. Ɓangaren Malam Nazir ma haka take, duk sai ya ji ba daɗi na rashin Hafsat ya basa ba ƙaramin. Ya saba irin wannan lokacin ya kira ta su sha hira, yana jin muryarta mai daɗin sauraro. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Allah sarki Hafsina, na yi kewarki sosai. Allah ka mallaka min Hafsat a matsayin matar aurena. Allah ka mallaka min zuciyata. Ya Rabbi, ka sa ta so ni kamar yadda nake ƙaunarta. Amin ya Allah," ya faɗa tukuna ya shafa hannun shi a fuskar shi. Murmushi ya yi tunawa da dramar da suka yi jiya. Nazir ya kira Hafsat, bayan sun gaisa ya ce mata zai koma Abuja da aiki. Ai kuwa Hafsat ta soma mishi rigima, duk da ba son a zo a gani take mishi ba, amma duk sai ta ji ba daɗi saboda sabon da suka yi. Kusan an ce zuciya na son mai kyautata mata, to hakan ne ga Hafsat, sabo ne yasa duk ta nuna duk ta damu da ya ce zai koma Abuja. Sai da ya ce mata wasa yake mata tukuna ta ji sanyi a ranta. Ajiyar zuciya ya sauke bayan ya dawo daga tunanin da ya tafi. Nazir ya ce, "My king, ke ta daban ce a cikin mata. Allah ya nuna mana lokacin aurenmu." Su Hafsat na zuwa gida da Dawud ke zaune da na zuwa gidan da Dawud ke zaune suka fito daga mota. Kallon gidan Hafsat ta yi ta ce, "Kai yaya, gaskiya gidan nan ya tsaru." Dawud ya ce, "Oh ni baby, ke komai kika gani sai kin faɗa." Hafsat ta koma bayan Dawud, ta kwantowa ta yi ta bayan shi ta luntse ido jin wani daddaɗan ƙamshin turaren da ta shaƙa a jikinsa. A jikin yayan nata ta ce, "Yaya, wannan turaren akwai daɗi gaskiya, za ka siya min irin shi ko yaya?" Dawud ganin za ta soma halin nata ya janyo ta daga bayan shi ya ce, "Mu je ciki ko?" Hafsat turo baki gaba ta yi tana kwaɓe fuska. Dariya yayi ya ce, "Ki bari wannan rigimar taki baby, sai mun shiga ciki sai ki yi ta." Hafsat ta ce, "To yaya." Nan suka shiga ciki, dama shi Abu tuni ya jima da shiga ɗakin da yake sauka idan ya zo. Suna shiga Hafsat ta zauna a kujera ta ce, "Yaya, na fa gaji sosai, ka ɗan bani ruwa na sha please." Murmushi Dawud ya yi ya ce, "Okay madam, yanzu kuwa." Kicin ɗin falon ya shiga. Gorar ruwa mai sanyi ya kawo mata ya ce, "Ga ruwan baby." Amsa ta yi ta sha, sai da ta shanye gorar ruwan tas tukuna ta ajiye tana mayar da numfashi. Dawud ya ce, "Baby, ya gida? Ya su mami da momi da anti Nabila da anti Aisha da su Fa'iza da sauran 'yan gidan? Ya matata Hajja tsohuwa mai ran ƙarfe?" Murmushi Hafsat ta yi ta ce tana kallon Dawud ta ce, "Yaya, duk wayannan tambayoyin haka a jere?" Dariya ya ce, "Eh, ai ni ma yanzu kika tsare ni da ita." Hafsat ta ce, "To suna lafiya, sun ce na gaishe ka. Hajja ma ta ce na gaishe ka." Dawud ya ce, "To masha Allah, na ji daɗin haka. Yanzu shiga ciki ki yi wanka sai ki yi sallah ki kwanta ki huta ko? Na san an sha gajiya su baby, ba a saba ba ɗan fari da mata uku." To masu sauraron mu, Duka-duka nan muka kawo ƙarshen kashi na 7. Ku ci gaba da yi mana subscribe, like, comment da kuma sharing. Mun gode da jimirin sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana mutan Nijar, Mirabi Collection, ‘yar mutan Nijar, na muku albishir da kayan mata gangariya na gyaran aure wanda za ki zama mowa a gurin oga. Kayanmu ingantattu ne domin an gwada kuma an dace. Kaya ne na manyan mata. Mun zo muku da ingantattun magunguna kamar haka: hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, shu'umar mallaka, baƙar mallaka, turaren sirrinki, tsumin lahaula, gumbar bujenki shagab, turaren bita zaizai, maganin gyaran nono, haɗin matar minista, akwai kuma haɗi na musamman wato tafisu, maganin hips, maganin rage tumbi da sauransu. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓe mu akan wannan lambar 81 94 58 98. Kayanmu ba su da illa, sannan muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniyar nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamfaninmu na Mirabi Collection, 'yar mutan Nijar, na muku albishir da kayan mata gangariya na gyaran aure, wanda za ki zamo mowa a gurin oga. Kayanmu ingantattu ne domin an gwada kuma an dace. Kaya ne kuma na manyan mata. Mun zo muku da ingantattun magunguna kamar haka: Hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, shu'umar mallaka, baƙar mallaka, turaren sirrinki shi ma na mallaka ne, tsumin lahaula, gumbar bujenki shakaf, turaren bita zaizai, maganin gyaran nono. Wato mai gida welcome, haɗin matar minista, akwai haɗi na musamman wato haɗin tafisu, maganin gyaran hips, wato mai gida bye bye, maganin rage tumbi da sauransu. Kamfaninmu na Mirabi Collection kamfani ne da ya saba sharewa mata hawaye a ɓangaren zamantakewar aure. Ga mutanenmu na Nijar, za ku iya tuntuɓar wannan lambar domin ƙarin bayani: +227 81 74 58 78. Ga mutanenmu na Najeriya kuma za ku iya tuntuɓar wannan lambar 081 42 80 0199. Kayanmu ba su da illa ko kaɗan, sannan muna iya aikawa ko'ina a faɗin duniya.